واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashir Diken da na shigo muku da wanga shiri da muka ma suna Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwannin mu duka baki ɗaya. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatu da muka soma akan farkarwa kowane ranar Alhamis ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Niger da Najeriya. Kamar yadda na saba bayani, zai yi kana yin wani abu cikin musulunci, abin nan da kake yin nan yana da hujja, Kur'ani ne, sunna ne, amma kai baka san ko menene hujjan nan ba. Farkarwa zai shigo da malami cikin gidan ga ya tabbatar maka hujjan nan, Kur'ani ko sunna ko kuwa ijma ko kiyas ko menene, ya so ya taimaka maka ka riƙa abin yadda ya kamata. Zai yi wani abin kuma da kake yi ba hujja, ina nufi ba aya ba hadisi, amma daga gida wasu na ce maka kama akwai aya, akwai hadisi. Farkarwa zai shigo da malumma da suke da irin naka fahimtar gidan ga. Cikin tattaunawa ka ga lalle kaman abin ba hujja. To bayan ya tabbata gare ka cewa abin ba hujja, naka ne ka sake. Amma kuwa kana son ka ci gaba ka riƙa shi kan inna wajadna aba'ana, wannan kuma a gare ka. Alhamdulillah, ina da babban malami yau da zai taimaka mini in fahimci karatu na maudu'u da ake ce ma fahimtar musulunci akan fahimtar magabata ko kuwa salaf. Wayanda suke kan lura da programs da muke yi yau da kullum, za ga wani bi wani ya kawo wani aya ko kuwa wani hadisi, yana son ya tabbatar da wani fahimta nasa, sai ka ga an tambaye shi menene fahimtar magabata akan wannan aya. To sai mutane suka bi suna damuna, dole ne na fahimci abu irin yadda magabata suka fahimce shi ko kuwa a'a? Gaskiya ni ma ban iya na ba da wanga jawabi ba, tunda farkarwa ita makaranta ce, kuma alhamdulillah ina da manya-manyan malumma. Sai na ce ya kamata in shigo da malami gidan ga ya zo ya taimake ni na fahimci cewa ya kamata dole ne a fahimci addinin musulunci kan fahimtar salaf ko kuwa a'a, kowa na da 'yanci ya fahimci musulunci yadda yake gani. Kamin ku gano babban malami da na shigo da shi yau cikin gidan ga, dan dai zaga na minti 1, idan na dawo na ci gaba da sauran shirin. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, shirin nan na farkarwa. Ina tare da babban malami. Wanga malami doktor ne. Kaga aka ce ma doktor, wato ya yi karatu, ya je gaba sosai sosai sosai. Ka gan shi kusan karatun nan shekarun shi bai kama da matsayin ba. Ya yi karatu sosai, malami ne, gwani ne, kwararre ne sosai sosai. Malamin ga wani ce visiting lecturer ne, ba nan yake ba, ya fito can ƙasar Najeriya ya shigo muna da ziyara. A kan shi muka ce ya kamata mu ci alfarman zuwan shi Ghana. Ina batun babban malamin nan, Doktor Rabi Umar Rijiyar Lemo. Doktor, sannu da zuwa.
Sannu dai, sannu dai Malam Imran.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya Najeriya, Doktor?
Najeriya lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ka sami Ghana?
Ghana alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na same ta kamar yadda nake zato, insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum na faɗi, Ina da wani dabara da malami ya fito wani gari kamar Najeriya, akwai wani dabara da zan yi baka komawa.
To ai kana haka wata ran ba a zo ba.
Amma sau sun ji daɗi ne.
Wanda baya so, wanda yake so ya koma, ai sai ya ki zuwa.
Ai sai ya dandani gane malam, saboda a koya malami yake, in kana son ka samu hankalin shi garin ku, kana son ya saura, kai mai aure.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu kara maka mata Ghana, matan kuma za ta yi maka jollof.
A'a, to ba yanzu ba dai kam.
Da irin jami'a ne.
A ba yanzu ba dai kam.
Ba yanzu ko. Doktor, sannu da zuwa.
Yau sannu dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Doktor, ina son fahimci batun salaf. Na yi programs da dama nan ga mutane na kan bayani salaf, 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 salaf. Sai na ce alhamdulillah, tun da ka shigo ya kamata a taimake ni in fahimci idan an ce salaf, menene salaf?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu daga ko'ina a bayan ƙasa da kuma ɗan uwa Malam Ashir, ina mana sallama. Imran ko?
Na'am.
Imran.
Duka daidai, na gode Imran.
Ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Babu shakka tambaya da kai tambaya ce mai girma kuma mai ma'ana. Kalmar salaf kalma ce ta Larabci, amma yau da gobe saboda yadda malamai da almajirai suke amfani da ita, har ta kusa ta wayi gari ta zama kalma ce da an saba jinta, amma asali kalma ce ta Larabci. Ita kalmar salaf a ma'anarta a Larabci, a yaren Larabci, kasan yawanci abubuwa suna da ma'ana biyu. Akwai ma'ana da ko ilimi ya basu, ko addini ya ba ma'anar, ko kuma ya, sannan kuma akwai ma'ana ta yare. Ina fata ka fahimce ni. Ko da kowane yare ma yana da irin wannan. Ko a Hausa ma za ga irin wannan.
Kana nufi luga?
Eh, yawa, ina nufin akwai ma'ana ta lugha, akwai kuma ma'ana istilahi. Istilahi shine wanda daga baya aka bata wannan ma'anar, ko wasu mutane ko wani ilimi ya bata wannan ma'anar, ko kuma ma abin da shari'a za ta bata ma'anar. Ga ma'anarta a lugha, ga ma'anarta a shari'a. To ita kalmar salaf a lugha, a yare na Larabci, tana nufin gabata. In an ce salaf, kamar yadda yake a cikin littafin lugha, ana amfani da kalmar akan wanda ya gabace ka, ya riga ka, daga iyaye da makusanta da waɗanda suka fi ka shekaru suka wuce, sai a ce to wane da wane salaf naka ne, ma'ana wanda suka rige ka suka wuce. Wanda ya zo da wannan ma'ana a cikin Alkur'ani cewa ma'anar gabata, kalmar ta zo da ma'anar gabata, kamar faɗin Allah: faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Allah dangane da abin da ya shafi riba, Allah ce duk wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangiji ya daina cin riba, ya nisanci cin riba, to falahu ma salafa, abin da ya riga ya wuce wannan nashi ne. Shari'a ba ce a koma abin da ya yi shekara baya ko wannan ba. Kaga nan kalmar ta zo da abin da ya riga ya wuce, kamar yadda muka faɗa. Faɗin Allah: afallahu amma salaf, Allah ya fi abin da ya riga ya gabata. Da qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya wa kafirai in sun daina, sun dawo sun yi musulunci, Allah zai gafarta musu abin da ya riga ya wuce. To wannan misalin ta a cikin Alkur'ani, haka ya zo a cikin hadisi da wannan ma'anar, da ma'anar ta lugha. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya wa yarsa na Fatima, Allah ya kara mata yarda, a lokacin da ya bata labarin cewa ajalinsa ya kusa, ya kusa barin duniya. To sai ta samu damuwa. Sai manzo Allah ya ce mata: ni'mas salafu ana laki, ni'mas salaf ana laki, madalla ni in zama nayi gaba, in zama magabacinki wanda ya riga yake yi gaba. Wannan ma'anar ta kenan a yaren Larabci. To mu dawo a addini, wanda yanzu muke magana akai, za a ce musulunci bisa fahimtar salaf. To me salaf din take nufi? Tana da ma'ana guda biyu. Ana amfani da ita a wurare guda biyu. A wuri na farko, ana amfani da ita ta nuna wani zamani, wani lokaci mu'ayyani da yake fara daga wani lokaci ya ƙare zuwa wani lokaci. A yawanci malamai suna cewa abin da take nunawa idan an ce salaf, Da wannan ma'ana tana nuna zamani na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da almajiransu tabi'ai da almajiran almajiransu tabi'ut tabi'ina, karni uku kenan. Daidai kamar yadda ya zo a hadisi, khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Mafi alkhairin mutane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin hadisin Imran, mafi alkhairin mutane su ne karni na, mutanen da na rayu a ciki, sannan wanda suke biye musu, sannan wanda suke biye musu. To da wannan ma'ana, in an ce salaf da wannan ma'ana, tana nufin mutanen da suka rayu a cikin wannan karni guda uku, suka rayu a zamanin sahabbai, da wanda suka rayu a zamanin tabi'ai, da wanda suka rayu a zamanin tabi'ut tabi'ina. Kaga wannan ma'ana ta farko kenan, akan yi amfani da ita ana nufin waɗannan. Sannan akan yi amfani da ita ma'ana ta biyu ana nufin waɗanda suke kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai da sahabbai. Duk wanda yake da fahimta ta addini da aƙida da aiki, duk abin da ya shafi addini gaba ɗaya, duka babuka, yake kan aiki da fahimta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, sai a ce to wannan yana kan aƙida ta salaf, yana kan fahimta ta salaf. A nan salaf ba ta kallon zamani, ana nufin duk wanda yake kan wannan aƙida. Da wannan ma'ana, ni kamar yanzu ni da nake raye zan iya cewa ni salafi ne. Me nake nufi da ni salafi ne? Ina nufin ni salafi ne wajen addini na. Nakan yi addini a bisa fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan su kan wannan tafarki. Ma'ana duk wata fahimta da ta saba wa abin da manzon Allah da sahabbai suke kai, to ina ajiye ta, bana binta. Kaga a nan ba maganar wani zamani. Ka fahimci abin da nake nufi? To akan yi itlaqin salaf da wannan ma'ana, wanda da wannan ma'ana ne idan ka ji an ce mutum ya ce ko kuma malamai sun ce a yi addini akan Alkur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. To a nan ba ana nufin bisa mutanen iya karnin farko ba, ana nufin bisa fahimta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Domin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa wannan al'umma, al'ummar Yahudu ta karkasu kaso 71, a Nasara sun kasu kaso 72, wannan al'umma za ta kasu kaso 73, wanda malamai sun maganganu da yawa kan ma'anar hadisin, ba wannan babin muke ba. Sai manzo Allah ya ce waɗanda za su tsira su ne kaso ɗaya. Sai aka tambaye manzo Allah su waye, sai ce wanda yake kan abin da nake kai ni da sahabbai na yau. Kaga ma'ana wanda yake kan fahimta irin ta abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke kai. To kila za mu zo nan gaba dalilan da yake nuna bin fahimtar magabata din. To amma nan dai a taƙaice shine ma'anar salaf. Shine ma'anar salaf, wallahu a'lam.
Ma'ana guda biyu kenan ka bani.
Yawwa, na ba da ma'ana guda biyu.
Ka bani ma'anan da ya danganci karni guda uku. Na biyu kuma ka bani ma'ana da ya danganci manhaji mutanen da suke wannan Wannan fahimta.
Gaskiya ne.
Yasa inda kuma kace, inda aka ce kamar yanzu wayan da suke da wasu salaf ne, wato suna dawan bin manhaji ke.
Suna da awar bin manhaji, suna da awar za su yi abin da yake na addini kamar yadda musulman farko, sahabbai da tabi'ai suka yi. Sai dai a nan kurin ƙarin bayan da zan yi, ba dan daɗa fito da abin, ba ana nufin cewa mutum na baya ba zai wata fahimta ba. Wasu na wannan fahimta, ba haka ake nufi ba. Ana nufin abin da sahabbai suka haɗu a kai, ko abin da wani sahabi ya fito ya faɗa kuma ya yaɗu, ba wani sahabin da ya jayayya da shi a kai, wanda nau'i ne shi ma na ijma'i a gurin malamai. Amma idan sun saba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma saɓanin ya zan ba zai haɗu ba, don saɓani kala biyu ne. Akwai saɓanin da zaka ga duk ma'anar shi ɗaya, kalmomin ne suka saba, wannan ikhtilafu tanawwu, wannan bai da tasiri, ma'ana ba yana nufin saɓani ba ne. Kamar a zo fassara wata kalma a cikin Alqur'ani, wa atasimu bi hablillahi jami'an, wani ce hablullah shine al-islam, wani ce hablullah shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga in ka bi Annabi ka bi musulunci, in ka musulunci ka bi Annabi. To kaga wannan ikhtilafu tanawwu ne. A idan sun saba sabanin da ba zai haɗu ba, to a nan ana komawa a ga to wanne ne ya dace Da abin da Alkur'ani da sunna take nufi, domin sahabbai da almajiransu mutane ne, suna yin daidai, ba ma'asumai ba ne, kuma suna yin abin da yake ba daidai ba. Za su iya wata fahimta da zan fahimta ta saba da abin da manzo Allah yake nufi. To a nan ba za a ce bari mu ɗau fahimtar sabatin da sahabi ne, sai a kalli sauran sahabban da kuma bayanan da suka dace da abin da manzo Allah ya Yawwa, bari in baka misali.
Wanda suka yi ijma'i.
Misali, yanzu in ka ɗauki lokacin da aya ta sauka ta azumi, da Allah maɗaukakin sarki bayanin lokacin azumi: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr." Ku ci ku sha har sai zare fari ya bayyana gare ku daga zare baki. Kaga akwai sahabin da ya fahimci ayar haƙiƙanin zahirinta, ana nufin zare baki da fari ka ajiye su, ka ci gaba da cin abinci har sai gari ya yi shaka iya gane wannan fari, wannan baki ne. Da haka shi haka ya fahimci ayar. Kaga wannan fahimta ce. Amma in ka bi hadisin da ya je da gari ya waye je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ba haka ake nufi ba. To wannan wani yau ba zai zo ya ce bari in waccan fahimta ta wancan sahabi in tafi akai ba, saboda fahimta yi kuma manzo Allah ya gyara masa. Ko kuma irin misali, Abu Huraira ya ba da fatawa, ko Abdullahi dan Umar cikin sahabban manzo Allah ya ba da fatawa, Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, ko wani cikin sahabbai ya ce a wannan abin da ka fahimta ba haka yake ba, ga yadda yake. To a nan ba za ka ɗau wannan fahimta. Da haka an ce fahimtar magabata ana nufin abin da suka haɗu a kai ko abin da ya shahara a zamanin su, sahabbai kuma duk ba su ja akan wannan abin da aka faɗa ba, to shi ake magana. Wanda zai zo daga baya idan yi wata fahimta, idan bata saba wannan fahimta ba, za a ɗauka. Amma in ya zo da wata fahimta da ta saba wa abin da magabatan suka fahimta, to a nan ne za a ce a aji. Ina fata mun fahimci wannan. Yanzu misali, in ka ɗauki saɓanin fahimtar magabata, ayoyin da suke maganar azaba, musamman wanda suke magana dawwama a wuta, cewa mutum ya shiga wuta ba zai fita ba, wanda ya yi kaza zai, za ga in ka bi duka yadda sahabbai suka fahimci waɗannan ayoyi, khawarijawa da suka zo su ba haka suka fahimta ba. To kaga a nan za mu ajiye fahimtar khawarij, mu ɗau fahimtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya magana: "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima." Kaga Allah ya ce khalidan fiha. Shin ana nufin duk wanda ya kashe wani ba alhali bai halatta kisan ba, yana na a musulmi sai ya kashe wani, ana fi in ya shiga wuta ba zai fita ba har abada? Kaga a gurin khawarij da mu'tazila suna ganin duk wanda ya babban laifin ya shiga wuta ba zai fita ba har abada. To wannan fahimtar ta saba kuma fahimtar dukkan magabata. To a nan kaga za mu yi addini ne yadda magabata suka fahimta. To misali, wallahu a'lam.
Okay, so yanzu karatu nan ne yana zuwa ta biyu biyu, saboda fahimtan ka bani fahimta guda biyu. Lokacin da na doki fahimta, zai yi nemi fahimtan shi ta bayani da kai na farko wurin karni guda uku, ko kuwa ta hanyar manhaji, saboda karatu mu fahimce shi yadda ya kamata. So yanzu da ina son tambaya, yaushe shanin magabata ya soma, wato magabatan yaushe ya soma? Biyun duka. Na farkon nan dai na gane, saboda ka ce karni na uku, ko ba haka nan? Ka ce karni na farko da na biyu, na uku. Sa karni na farko wanda manzo Allah ke ciki kenan, da kuma wanda ya bi shi da wanda ya bi shi. To, which means ya fara na farko ya kare bayan shekara 300.
Eh, 300 wannan ba lallai a ce 300 ba. Wasu malamai suna maganar cewa ba lallai a kai zuwa ga 300 ba, zai iya zama 200 da irin 50 da wani abu ko abin da ya kama da wannan.
Amma bai wuce 300.
Eh, bai wannan ana magana karnonin da suka fi kowanne alkhairi, wanda kuma kai tsaye za a ce musu magabata an muka kalla a ɓangaren karni da zamani. Amma an muka kalla ta ɓangaren manhaji, kamar yadda na gaya maka, duk wanda yake kan fahimtar su.
Okay. So yanzu in dai muka doko kan na farkon nan, wanda bari in kare tambayoyin, menene dalili da yasa ya kamata bi fahimtar magabata?
Dalili da ya kamata ya sa abu fahimtar magabata, akwai daga Alkur'ani, akwai daga sunna, akwai kuma daga bayanan malamai ko kuma itibarat, wasu dalilai. Idan mun koma Alkur'ani, za mu ga Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani yana cewa: "Man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Allah ya ce duk wanda ya saba wa manzo, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzo. Sannan Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabo wata hanya ba ta mu'minai ba.
Sai Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mai abin da ya jibinta, inda hanyar bata ya kama zai bace, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Anan malamai suka ce sai da Allah da ya kawo saba manzo sai ya hada da kuma ittiba'u ghairi sabilil mu'minin, bin wata hanya ba ta mu'mine ba. Shi yasa sai malamai suka ce wannan ya nuna mana hanyar muminai da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama haɗe suke. In dai mutum zai bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama bi na gaskiya, to zaka tarar tafarkin dai shine tafarkin muminai. In mutum kuma yanzu zai ce a'a, shi zai bi tafarkin sahabbai, abinda sahabbai suke kai na aqida, na hukunce hukunce, na ayyuka, to shine dai abinda manzo Allah yake kai. To wannan aya da ita malamai suke hujja, kamar Imam Shafi'i cikin Ar-Risala da wasu cikin malamai, da ke nuna mana i'tibari da yadda da ɗauka addini ta hanyar abin da aka yi ijma'i akai, tun daga Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Idan mun koma cikin Fatiha, za ga a cikin abin da muke karantawa a sallah muna cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Sai Allah ya faɗa mana suwaye, wane tafarki ne madaidaici. Sai ce siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai wa ni'ima. Shine tafarki madaidaici da mutum yake roƙon Allah ya shiryar da shi zuwa gare shi. Sai kuma a cikin wata sura sai Allah ya gaya mana suwaye wa ni'ima, tunda nan da an ce tafarkin waɗanda kai wa ni'ima, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, suwaye? Can sai Allah ya ce wa man yuti ar-rasul wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Sai Allah ya ce duk wanda yayi wa Allah biyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Sai nuna ashe siratal ladzina an'amta alaihim su ne waɗannan annabawa, siddiƙai, shahidai, salihan bayi. To mu a cikin wannan al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban kowa, har ma sauran al'ummu gaba ɗaya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu a aqidan mu ba wasu mutane masu daraja da falala kamar sahabban Annabi. Da haka idan akwai siddiƙi a cikin mu a yau, to a cikin sahabban manzon Allah akwai. Kuma ya fi siddiƙin wancan zamani wanda ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗara wanda yanzu yake raye a yanzu, ta ɓangaren falala da Allah ya masa ta zaman tare da Annabi. To sai Allah ya ce mana mina siddiqina wa shuhada da shahidai da salihan bayi. To wannan sai malamai suke cewa wannan ayar sai ta gwada kenan tafarki na gaskiya shine tafarkin waɗannan mutane. Dalili na uku, cikin Suratul Baqara da Allah yana maganar abin da ya shafi Yahudu da Nasara, sai ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan sun yi imani da kwatankwacin abin da kuka yi imani. A lokacin ayat tana sauka ne, manzo Allah yana karanta sahabbai, ana maganar imanin Yahudu da Nasara waɗanda ba su imani da manzo Allah ba, Allah zai karɓa idan suka yi imani irin wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi. Idan mun koma hadisai, za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Irbad ibn Sariya yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku bi tafarkina da tafarkin khalifofi masu shiryawa, wanda magana rajiha khulafa'ur rashidun Abubakar, Umar, Usman, Ali, Allah ya kara musu yarda. Kaga manzo Allah ya ce ku bi hanyata da hanyarsu, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa. Wani ma abin sha'awa, wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta ne a lokacin da aka tambaye shi cewa ka yi mana wa'azi, wa'azi mai ratsa jiki, kamar za ka yi bankwana, wace wani wasici kake bamu? Ma'ana kamar ka gaya mana abin da zai taimake mu mu tsaya kan abin da ka ban mu. Sai manzo Allah yake cewa alaikum bis sam'i wa alaikum bi taqwallah was sam'i wat ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, kamar yadda ya zo a wata riwaya. Sai ce wa alaikum bi sunnati wa sun fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Duk wanda ya rayu cikin ku ga saɓani mai yawa. To me zai fitar da mu daga cikin wannan saɓani? Sai manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kaga wannan ma ya dada nuna muhimmancin bin shiryan magabata. Huzaifatul Yamani, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama fala tata'abbadu biha. Duk wata ibada da sahabban manzon Allah ba su bauta wa Allah da ita ba, to kada ku bauta wa Allah da wannan ibada din. Kaga wannan shi ma karfafawa ne na abin da Alkur'ani da hadisai suka nuna. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda Imamu Darimi da wasu malamai suka fitar a cikin hadisi, ya an zo an gaya masa ga wasu mutane can suna ambatan Allah amma da wata sifa wadda su santa ba. Irin an tara mutane, wani yana cewa ku karanci salati kaza, ku karanci hailala kaza, suna karantawa jama'iyyan kuma da tsakuwa da mai suna kirgawa.
Da ya gaya masa Abdullahi dan Abbas me Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, me yayi? Zuwa ya ce ku tashi, ya ce laqad sabaqtum ashaba Muhammadin, yanzu kuna ganin kun wuce sabon manzon Allah fahimtar addini ne? Ya ce to ni na lamunce muku ba aiki da za ku yi kyakkyawa da Allah zai tozarta shi, ba zai aje muku lada ba. Amma wannan abin da kuke yi, ya za ku zo da wani abu wanda sahabban manzon Allah da mu wanda muka zauna da manzon Allah ba mu sani ba? Kaga wannan shi ma yana jaddada cewa addini za ka yi shi ne yadda manzon Allah ya zo da shi kuma sahabban manzon Allah suka bauta wa Allah da shi. Sannan har wa yau in mun tafi zuwa ga wani dalilin dangane da wannan, za ka samu duk haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke yi. Imamu Ahmad, Allah ya kara masa yarda, yana cewa usulus sunnati indana at-tamassuku bima kana alaihi ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa tushen sunna a gurin mu shine riko da abin da sahabban manzon Allah suke kai. To waɗannan dai kaɗan daga cikin irin dalilai da na hararo akan wannan, wallahu alam.
So, kamar yadda kai batun salaf na ga magabata ne da kuma yadda kai muna bayani, zai yiwu a samu magabata wanda bai kamata a bi su ba?
Dama maganar da muke yanzu ai muna magana da as-salafu salih. Akwai
Wanne salih?
As-salih, magabata na ƙwarai, wanda suke sahabbai da almajiransu da wanda suka biyo baya.
Akwai wanda ba na ƙwarai ba?
Akwai magabatan da ba na ƙwarai. Yanzu misali Abu Lahab, ai salaf ne a lugha, a lugha salaf ne.
Kamar su
Ka gane? Amma a bayanin mu na addini ba salaf ba ne, duk da ya riga ya wuce. Sannan kuma misali a cikin ɗaiɗaiku wanda suka rayu a musulman ma, akwai wanda za ga sun rayu da daɗewa, amma za ga malamai suna tahziri kada abin su. Jahm ibn Safwan mai aƙidar Jahmiyya, kaga ai ya wuce tintini, amma malamai ba sa cewa a tafi akan aƙidar shi. Wasil ibn Ata, shugaban Mu'tazilawa, da misalai da dama. To shi yasa shine amfanin dama in an ce salaf din ake cewa as-salih. Da haka magabatan da ake nufi a nan magabata waɗanda suke kan abin da manzo Allah yake kai da sahabban shi. Amma za ka iya samun wanda ya gabata din ba kuma lallai abin shi ba saboda ya kauce abin da yake na daidai.
So game da zai yiwu kaman mutum kaman babban malami da ake ce ma Sheikh Ibn Taymiyyah, zai yiwu a sa shi cikin salaf?
Za a iya sa cikin salaf a ma'ana ta biyu da na faɗa, ta wanda yake kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai da sahabbai.
Kamar yadda kai maka.
Kamar yadda na buga misali da ni. Da to da haka duk kuma sauran malamai, ba shi kadai ba, duk malamin da yake kan wannan fahimta salaf ne, salaf ne. Sai dai shi a nan, kamar yadda na faɗa maka, shi ma ƙoƙari yake duk abin da zai na addini ya ƙoƙari ya ga ya haɗa shi da abin da yake tun a zamanin magabata na farko din. Amma dan ka ce mai salaf ba kai laifi ba, kana nufin wanda yake tafiya kan fahimtar magabata na ƙwarai.
Amma yana cikin mutane da za ka yi kai kwaikwayo da su?
Ƙwarai.
Shi?
Shi Ibnu Taymiyya.
Kaman kai kenan.
Eh, kamar ya kamar ni.
Ina nufi kamar yadda ka ce kaman ba yana bin kan manhaji.
Eh.
Ai kai kana bin manhaji.
Yauwa, kwaikwayo idan ana nufin yayi wani abu ka kwaikwaya, eh, kowane mutum na ƙwarai zaka iya kwaikwayon shin abin da yayi yana da asali a addini, amma akwai inda zaka iya ajiye shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine kadai wanda yake da wajabcin ka bi shi ɗani da ɗani, sai dai abu bai tabbata da gare shi ba. Malami tun da kan sahabbai har wanda zai zo, har Ibnu Taymiyya, har na bayan shi, za ka yi koyi da shi saboda koyin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kauce ko ya saba a ɗabi'a ta ɗan adam, tunda ɗan adam ba masumi ba ne, to a nan ba a cewa ka bi shi, ba za ka bi shi a nan ba, sai ka bari. Kuma wannan ba zai sa ka ce ba malami ba ne, ba kuma zai sa ka bar fahimtarsa ba, ka zage shi ba, ba kuma zai sa ka aibata shi ba, saboda wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Fahimtan shi ya sha bamban da na salaf, za ka aje?
In ya saba.
Eh, wato in ya saba.
In ya saba, in fahimtar shi ta zo ta saba ta salaf, to ba za a bi a kai ba.
Me kake nufi da ya saba? Inda yana da wani fahimta daban kuma bayan
Yawa, daban nasu, wanda misali, ai na buga ma misali da fahimtar khawarija kan wanda yake aikata mummunan sabo, kan wanda yake murtakibul kabira. To inda misali za a ce yau ga wani malami ya kuskure ya fada irin wannan aƙida, to a nan ba za ka bi shi ba.
Eh, ai yanzu ka ce kaman fahimtar mu malumman kan yadda manzo Allah ya yi bayani da sabai da kuma yadda sabai suka fahimci abin. Sai ka bani misali na Mutazilawa wanda suke gani kamar idan an shiga Wuta ba za
In mutum musulmi babban laifi ya shiga wuta, ba zai fita ba har abada.
Shi suka yi istidlali da ayan Qur'ani.
Eh, suna kafa hujjoji da ayoyin da suke magana kan wa'idi, suna ɗaukan su akan har musulmi.
Eh, yanzu da suka kawo aya na Qur'ani, ta ya zai yi wasu kuma su samu wani fahimta daban da koma bayan aya zahirin shi haka? Masani ba ko
Ai ita fahimtar magabata ba ta karo da ayar. Ba
Dai kaga ga ayan, kamar yadda ka bani misali, ayan ya ce mai shi ga manan ayan, ka karanta na fahimce shi. Shi mai shi ya kawo min wani fahimta daban ko wani bayani daban. Da bayanin nan, ina ganin ayan ya ce yi, bayani kuma na ce kada yi.
Na gane. Ai inda matsalar take, su magabatan da za su ce ga aya, misali yanzu ba Mu'tazili ya ce ai Allah ya ce duk wanda ya kashe rai zai dawwama a wuta, shine zahirin aya. To amma me yasa magabata suka bar wannan ayar? Shine tambayar da take yi ko?
Haka.
Dalilai, wasu dalilan na shari'a.
Shi ne nake buga ma misali lokacin da wanga ya kawo aya, sai nake gani zahirin ayan ya nuna kaza, sai ka ce min kaman in doki fahimtar magabacin ga.
To ai Su ma magabatan ai ba saba ayar suka yi ba, saboda dalilai ne sai ka haɗa su. Misali yanzu aya ta ce wanda ya kashe mumini zai shiga wuta har da har abada. Sai kuma ga hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana nuna cewa wanda ya kisa ba zai dawwama a wuta ba. To kaga sai ya nuna waccan ayar da suka fahimce ta ba daidai suka fahimce ta ba. Da haka lafazin khalidan ɗin nan ba yana nufin dawwama har abada ba, yana nufin dadewa, tunda yana ɗaukan wannan ma'ana a lugha. Amma me yasa aka ce ma'anarta kenan? Saboda waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka fahimci abin da nake nufi? Da haka su magabata, abin da ya kamata in ƙara fito da shi ana, su magabata, mun ce magabata kamar yadda muke ce muna faɗa, muna maganar sahabbai da wannan, ai ba wai haka kurin za a ce sun bar wani aya ko wani hadisi ba sun zo da wata fahimta daban. A'a, shi addini ai yana tafiya Alqur'ani da sunna, Alqur'ani da sunna. To don haka Alqur'ani da sunna kuma a gurin malamai ba sa yin karo.
Kuna faɗi dai kan husnul zanni ko dai kuna faɗi Kamar kuna gani kamar yadda suka zama magabatan sun fahimce shi, ko kuna ga sun fahimce shi?
Kamar ya husnul zanni? A'a, sun fahimce shi mana. Sun ba wai zato ba ne ba, shaida hadisai na kana manzo Allah sallallahu da ya ce ai koyi da su.
Na farko, game da batun da kake min bayani kan karni gaban guda guda uku da kai min bayani, ka kawo mai game da khairul qurun. Kuna ganin kamar lalle ma'anan shi yana nufi sun fi mu fahimta ne? Khair ma'anan shi ne an fi wurin fahimta?
Ba ma'ana khair ba, abubuwan da suke mulabasat, abin da suke wannan. Bari in baka misali. A nan kai kana zaune a Gaskiya TV, kana aiki a Gaskiya TV, sai mu kaddara ma muna raye duk lokaci guda, wani yana Najeriya can inda na fito, bai taba zuwa nan ba, sai kurin yana can ya ce ma fi ka sanin Gaskiya TV, ya san gine-ginenta, ya san ofis nata, ya san studio nata. Zai yiwu? Ghairu maqul. To ta ya za a yi sahabbai da suka zauna da Annabi? In ka bi Alkur'ani, da inda Allah yake yas'alunaka yas'alunaka, su waye suke wannan tambayar?
Sahabbai.
Sahabbai. Sannan in ka bi Alkur'ani ta yadda ya yabe su a wurare da dama da dama da dama, ba yadda za Allah ya yabi wanda bai cancanta ya yaba ba. Duk inda ka ji, duk wanda ka ji Allah ya yabe shi, to ya cancanta a yabe shi a gurin kowa, sai dai wanda ba musulmi ba ne ko wanda bai yarda da Allah ba. To sannan abu na biyu, wani abin da ayar ta sauka, aikin su ne suka yi, aikin su ne suka yi, sai Allah ya saukar da aya. Idan ka duba a cikin hadisi, Abu Ayyub al-Ansari, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, an je yaƙi, sai wani mutum wanda shi ba sahabi ba ne, da ya ga wani ya yunkura ya shiga cikin fagen jihadi, sai ce wancan ya jefa kan cikin halaka. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Sai ya fassara ayar da nufin an je gurin jihadi, mutum ya ƙoƙari ya shiga dan ya yi abin da zai na jihadi, kuma kila ma ya samu shahada. Sai fassara ayar da wannan. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce a wannan ba ma'ana ayar ba kenan. Ya ce mu muka zauna da manzo Allah akan bi ta sauka. Abinda ayar take nufi, a lokacin da addini ya aka zo Madina, addini ya kafa, sai muka fara ja baya, muka fara koma muna zama, sai Allah ya saukar da wannan aya. Da haka ayar tana ma magana ne ga wanda zai ja baya ƙi yin jihadi, to shine jefa kai cikin halaka. Kaga nan dole ka yadda zai fi ka fahimtar ayar, tunda shi ya faɗa dalilin aikin su ne ayar ta sauka. To shi yasa a gurin malamai, ko shakka babu, magabata sun fi mu fahimtar addini.
Saboda waɗannan
Maganan kan yana da ban tsoro kada. Bari dai zaga minti 1.
To.
Jama'a, kada ku shafa, ina tare da babban malami doktor, yana fahimtar da ni kan fahimtar addini akan fahimta na salaf. Dan dai zaga minti 1, idan na dawo na ci gaba da sauran shirin. Kasance tare da ni.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san idan musulmi ya koma ga Allah, ma'ana ya mutu, komi sai ya tsaya nasa sai abubuwa guda uku? Shi yasa manzo Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yace: "Iza mata ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatil jariyatin, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihin yad'u lahu." Yace idan ɗan adam ya mutu, kominsa sai ya tsaya sai dai abubuwa guda uku. Yace sadaqatul jariya, ma'ana sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da aka amfanar da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗansa na gari yake masa addu'a. Ya kai ɗan uwa, ka kasance cikin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kar ku shafa, kuna tare da ni naku Sarki Imran Hashir da ke ina tare da babban malami Dr. Rabiu Rijiyar Lemu, yana tare da ni, yana bani karatu sosai. Doktor, game da irin tarifi da kai na farko wanda ya danganci karni guda uku da bai dai wuce shekaru 300. Kamar misali, na ga kaman wanga, kaman Imamu Jabir bin Zaid yana cikin karni na farko, kamar Imamu Sadiq yana cikin karni na farko, yana cikin salaf wurinku. Su biyun ga suna cikin salaf wurinku?
Kwarai kuwa.
In dai suna ciki, me yasa ba mu ji kuna istidlali da hadisan su ko wani abu kamar haka?
Wannan yana abinda yake kawo wannan tambayar ga wanda bai san yadda abin yake bane. Yanzu in ka ɗauki Ja'far Sadiq rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu, ai malami ne na manyan malamai na sunna. Malamin su ne.
Malamin su ne.
Eh, malamin su ne. Da haka yanzu ni da abin da zan yada na ilimi, to malamai na da ne karatu a gurin su, ai ilimin su nake yadawa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, ita riwaya a hadisi ba wai kowa ake nufin yana da riwaya ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yadda ya zo a riwaya, lokacin da manzo Allah ya tafi aikin hajjin bankwana, ana magana ya tafi da sahabbai sun kai 100,000. Amma yanzu in ka duba a cikin 100,000 nawa suke da riwaya? Saboda akwai wasu awamil, akwai wasu abubuwa da sukan sa a samu riwayar mutum ko ta yawa ko ta karanci. A gurin Ahlus Sunna wal Jama'a babu sahabin da ya kai Sayyidina Abubakar daraja, amma hadisan shi guda nawa ne? In ana magana daraja, falala, ai baka haɗa Sayyidina Abubakar da Abu Huraira. Amma ruwayar Abu Huraira ta ninninka ta Sayyidina Abubakar Siddiq saboda dalilai. Sayyidina Abubakar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi tsawon rayuwa ba, kuma a lokacin da yake rayan sahabban suna nan da yawa.
So abin da zai iya bayarwa, wancan zai bayar, wancan zai bayar, wancan zai bayar. Sahabin da ya tsawon rayuwa, lokacin sahabbai da yawa sun ƙare, sai ya zama shi kaɗai ne a raye, yadda za a buƙace shi a je gurin shi ba kamar yadda idan kuna zaune ku da yawa ba. Akwai wannan. Sannan tsawon rayuwar yana sa a buƙaci mutum da yawa da a karɓi wannan. Sannan kuma wani sahabin akwai inda Allah ya mai baiwa, kamar yanzu ka ɗauki Khalid bin Walid, baiwar shi ta fi ƙarfi a babin jihadi. Ana magana jihadi, shi zaka ji ana ambato wajen jagoranci da sauransu. To don haka cewa wai ba mu riwaya gurin wani ba gaskiya ba ne. Sannan uwa uba shi kansa Ja'faru Sadiq da ka ambata da ire-iren shi cikin a'imma na Ahlul Baiti, din ka koma littafin sunna zaka dinga ganin maganganun su da ruwayoyin su da ana kawowa. Ka ɗauka duk sai ana da riwaya da gare su. So ba wai ba a riwaya da gurin su ba ne.
Ina nufi kaman ai kamar yadda kai bayani cewa mafi yawan lokaci kuna duba inda malumma suka dace, wato magabata suka dace, sai zama hanyar salaf. Aha, saboda shi ne ke tambaya kana, because misali muna ji kaman misali na kira ma suna Jabir bin Zaid, wanda wasu akidu suna kiran maganganu da suka ce ya ce, an ce ya ce, kamar Imamu Sadi kaji an ce ya ce. Wato nufi na ne kana ji an ce ya ce, kaga hadisai, kaga Imamu ka ji hadisai da suke gani an ce ya ce. To inda kuma definition, bayani da kai na salaf ya danganci kurun guda uku ga da nike gani kamar wanga kurun guda uku ga suna ciki, kuma ina ji wani bi an ce ya ce, kuma ban ji daga an ce ya ce ta side ga ba sani ko ka fahimce
Abin da nake nufi
Because bayanin da ka bayar farko kana nufi kamar babu.
Ba babu ne.
Saboda ka ce misali
Ba babu ba ne. Ina maganar cewa akwai wanda yake da shi da yawa, akwai wanda shi yake da kaɗan, kuma ga dalilai. Sannan abu na biyu kuma na gaya maka cewa dan ba a ambaci sunan shi ba nuna ba aiki da ilimin shi. Na baka misali ce yanzu ilimin da zan yada, malamai na da suka karantar da ni, ilimin su nake yadawa. Sannan wani abu kuma da ya kamata mu fahimta, wanda shine maganar da kake yanzu, akwai hanya ta tabbatar da abu. Ka gane ko? Akwai ruwayoyi da yawa da za a nasabta wa wasu daga cikin a'imma ko na Ahlul Baiti ko wasu daga cikin a'imma wanda a gurin sunna ba su tabbata ba. So da haka kaga sunna ba za su ambace su ba. Ka gane abin da nake nufi? Amma yanzu inda zaka tafi littafai na musannafat, musannaf na Ibn Abdurrazzaq, musannaf na Ibn Abi Shayba, littafai ne da suke nakalto, suna da ba da muhimmancin wajen nakalto maganganun sahabbai da tabi'ai da almajiransu. Za ka samu duk maganganun a'imma na Ahlul Baiti, za ka samu a cikin masu riwaya ma za ka samu.
Na kira Jabir bin Zaid, shi ma irin jawabin kan gano ya yi mai
Duka yana kan duk wani magabaci, duk wani magabaci. Ba wani wanda ake warewa a ce ba za a ɗau kaza ba in wannan in yana da shi, babu. Sai dai ka san shi naƙal, idan abu ya zo in ya tabbata ake ɗauka, ba kawai duk abin da aka nakalto aka ce wane ya ce ba za ka ɗauka.
So misali kamar na Imamu Jabir bin Zaid, ko kuwa ina kira saboda sannan ina ji ina program daban-daban.
Na gane, ina magana ni nan kowa ne, ba wai shi kadai ba, ba na warewa.
Ina program daban-daban nan ga ina kawo malumma daban-daban, sai shi nake kawo maganganun nan saboda
Yanzu bari in baka misali. Yanzu ka ɗauki Ja'far Sadiq, hatta maganganun da ke ji ana nakaltowa ta ɓangaren side ɗin da kake ji, inda yanzu za mu zo mu baje mu halka, mu yi program guda biyu ko uku akan Ja'far Sadiq, sai ka ji abubuwa da yawa da baka taba ji ta wancan ɓangaren ba, saboda su ma suna cirar abin da ya musu daɗi ne. Imam Shaukani yana da littafi da ya tattara maganganun Ahlul Baiti kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk waɗannan a'imma na Ahlul Baiti dinga ɗauko maganganun su yana tattarawa. So don haka shi naƙalto magana da gurin wani ko wasu jama'a su naƙalto magana, ana koma tukun asalan ma shin hanyar da ake karɓar saƙon da abin da aka ce wane za ka yadda ko sai ka bincika ka tabbatar. To wani sa'in idan abu bai tabbatar ba, lallai ka naƙalto ba.
Kamar yadda nake idan koma kuma kan batun fahimtar addini da na ba kamin mu je break, sai na tambayan kan zai yiwu fahimtar nan da kuke nufin nan kuna musu zato ne ko kuwa ainihin tabbataccen al'amari ne? Ba ka ga kamar misali zai yiwu wasu ayoyi, misali zamanin ga mutane sun karanta shi su fahimce shi ya fi mutane da suka zauna da?
Shine kullum muna magana mu dinga bambancewa. Ai na yi wannan a bayani na na farko. Fahimta wadda bata saba ta magabata ba ita ake magana ba.
Zai yi saba, shi nake nufi.
A'a, idan har ya saba abin da magabata suke kai, to wannan fahimta ta ƙarshe ba za a ɗauke ta ba.
Ba za a ɗauke ta ba. Saboda ai su waɗancan su ne waɗanda Allah ya tabbatar mumine ne. Yanzu misali sahabbai da muke magana, nassin Alkur'ani ya tabbatar da imaninsu. Nassin Alkur'ani akwai gurin da Allah ya kira su muminai. Duk yadda ka kai da son rai ko da son wasu mutane, baka isa ka buɗe kalma ka sa wani a ciki ba sai da su.
Imani kenan.
Imani, to akwai abin da yake sama da imani?
A imani daban, fahimta daban.
A'a, abin da nake so in kai gare shi, ai yaban da Allah ya musu din sai da suka yi addinin yadda Allah yake so.
Eh, sai da suke da imani.
Yawa, sai da suka yi addinin yadda Allah yake so sannan Allah ya yabe su. Kaga da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ai Allah ya saukar cewa addinin ya cika da aikin suwaye Allah ya tabbatar da addinin ya cika. Ba manzo Allah ya zo koyar da sahabbai ba suka aikata, ya gaya musu suka aikata, sai Allah ya ce addinin ya cika. To ai kaga zai wahala a ce yanzu kuma wani abu na addini, kullum muna magana da addini, ga wani abu na addini kuma waɗancan duk al'ummar waɗancan karnonin masu wannan sahabbai da almajiransu da duk ba san wannan abu ba, sai yanzu wani ya zo ce wannan ayar kaza take nunawa.
Kana gan bai yiwuwa haka
A ba zai yi ba addini, ka gane, sai dai ya fahimci ya ambaci wani abu wanda ba zai saba na magana na magabata ba.
In ka ce ba zai saba, saboda kamar yadda ka yi bayani na zo wurin manhaji, kaga malumma sun zo sun yi zamani, kamar yadda ka yi bayani, sun baza wani fahimta da mutane suka da la'alla magabatansu ba kan irin wannan fahimta suke ba, amma sun baza, mutane sun fahimce shi cikin wani yanayi. Ba ka ganin kuma because kaga komai cikin rayuwa, komai in shekaru ya karu ci gaba yake yi.
Amma addini akwai bambanci da akwai wanda suke wannan kuskuren, sai su dinga cewa dan me yanzu zamu zo mu ce sai an fahimtar magabata, gashi duniya ana ci gaba. To ai addini ba haka yake ba. Ba aya muka karanta Allah kullum muna karanta siratal ladzina an'amta alaihim? Kuma ana magana an'amta alaihim, annaba da siddiqai. Yanzu akwai ranar da za ta zo a matsayin musulmi ya ce yau barin ajiye hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama in ɗau maganar yan zamani tunda duniya ta ci gaba? In ya ya bar addini.
A ina nufi kamar fahimta, kamar shekaran jiya ina duban wani aya, Suratul Kahfi, inda yake batun wurin mafitowan rana, inda Zulkarnaini ya yi tafiya har ya je ya ga mafitowa, like, inda rana ke sulmewa haka. To in ka duba wannan kana gani kamar da nake duba sai na ga kamar ana gwada ya yi tafiya har ya je ya kai inda rana ke faɗuwa. To in ka duba zamanin ga yadda mutane ke fahimtar wayannan ayoyi, da can zai zama mawuyacin lamari sosai, saboda wani za can mutane na gani kamar la'alla duniyan nan wani abu ne dai straight hakan, amma yanzu mutane sun gane kamar rana yana wani wuri daban, duniya yana wani wuri.
Ai ko wannan tafsirin Mutum ya fassara cewa ayar tana nufin ya je inda rana take faɗuwa faɗuwa kamar yadda Bahaushe ke ca faɗawa, ai ba haka ayar take nufi ba.
Ya za ka yi ka fahimci wanga abun da ya kana da? Ya take nufi?
Ayar tana nufin ya je gurin da daga inda yake to yana ganin kamar rana ta faɗa ne, kamar yanzu yadda kake nan normal, ko kai yanzu kana nan in rana ta tafi faɗuwa, in ba wani gini ya kare ta ba, gani zaka kamar ta faɗa kan wani abu. Amma ba wai ana nufin ƙarshen duniya ya zo ba ta tafi inda kurin ta faɗa wani abu, haka ake nufi ba.
Ko mara.
Eh.
Okay. So bai akwai tambaya kuma game da salaf salih da kuma salaful umma, akwai bambanci tsakanin su?
Salaful umma, to in ana nufin al'umman musulmi, muka ce misali magabatan wannan al'umma, muna nufin al'umman musulmi, su ne dai salafus salih. Amma idan misali ana magana wata al'umma, tunda kalmar al'umma tana iya ɗaukan jama'a, misali in wani zo ce salaful umma yana nufin magabatan al'ummarsa ko jama'arsa ko kabilarsa, kaga wani abu ne daban. Amma in dai kana nufin salaful umma, kana nufin wannan al'umma ta musulmi, su ne dai salafus salih, su ne aljama'a, su ne Ahlus sunna wal jama'a, su ne ahlul hadith, su ne alfirqatun najiya, duk sunaye ne da ake kiransu da shi. Amma duk ma'anar shi ɗaya.
Okay. So na yi batun salaf, salaf, salaf. Za ka kira min sunan wasu mutane da muke gani salaf ne?
Salaf a ina?
Eh, no, ina guda zamanin sabai, kamar suwa za a ce salaf ne?
Gashi na ce masa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kamar suwa?
Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Nana Aisha, Ummu Salama, Khadija, duk sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo baya almajiransu suka tafi kan hanyar su, tafarkin su, wanda su ma suna nan da a'imma wanda suka biyo bayan su, malamai har kan a zo kan su Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, har a zo kan Waɗannan marwaita hadisi, mazajen hadisi da muke haddasana fulan an fulan, su Shu'ba, Sufyan bin Uyayna, Sufyan Sauri da sauransu, duk magabata ne.
Kaman akwai tafsirin da zamanin ga wasu malumma suke yi da suke gani kamar tafsiri da ya danganci ilimin science, da suke fidda ayoyi cikin Qur'ani, suke fassara shi ta hanyar science, da ba misali haka shi ne buga maka misali, ba haka sahabbai suka fahimce shi ba. Ina matsayin wayan ga tafasir?
Shi wannan ba ana maganar shi yasa tun maganar da muke muna magana a addini. Yanzu mutum ya zo ce ayar Qur'ani ta nuna ga yadda kaza yake, wani abu na science ko me, ba a korewa gaba ɗaya a ce kuskure ne. Amma kuma abinda malamai suke cewa, asali shi Qur'ani littafi ne na shari'a. Allah bai saukar da Qur'ani ba dan yi bayanin abubuwan science na kimiyya, ba dan ba wannan bace manufa. Kamar yadda Alqur'ani ayoyi da dama suka nuna, Alqur'ani ya sauka ne dan shiryar da mutane, dan karantar da mutane. Amma wannan bai hana Allah ya nuni zuwa ga wani abu na ayoyin shi, ayatul kauniyya, ayoyin da ake gani, wannan bai hana. Amma mutum ya ce misali ya ɗauki wata aya ce ita wannan aya kullum Allah ya sauka da ita ne don ta nuna kaza na wani abu na science, sai a ce a ba wannan bace manufa. Amma wannan bai korewa. Sai dai kuma a wajen fassara Alkur'ani da irin wannan, to malamai suna cewa mutum ya zama ya bi a hankali, saboda waɗannan abubuwa da ake bincikowa, wasu abubuwan in ana tafiya zuwa suke su canza. To idan ka ce ita ayar ma'anarta kenan, to nan da kuma abin ya zo ya canza fa, kaga akwai wannan. Da haka zaka iya cewa a ƙarƙashin aya kaza mun fahimci kaza da kaza da kaza. Idan kaga fahimta ya magana, idan wannan abin ya zo ya saba, to dama ayar ba yankewa kai ka ce ka tsana abin da take nuna ba. Da haka ba laifi idan mutum ya ce ayar Qur'ani ta nuna kaza. Misali yanzu faɗin Allah: "Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun." Kalmar da Allah ya ce al khayla dawakai, wal bighal da alfadari, wal hamira da jakuna, sai Allah ya ce litarkabuha wa zina. Allah ya samar da su, ya halicce su don ku hau ku yi ado. Sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ba ku sani ba. Kaga jimlar wa yakhluqu ma la ta'lamun, yanzu malamai suna cewa wannan ishara ce ta waɗannan ababen hawa da aka samu daga baya. Ayat tana ishara zuwa ga wannan. Wannan ba laifi ba, bai saba wa abin da yake na wannan ba, domin zahirin ma ayar abin da Allah ya faɗa kenan. Wallahu alam.
Game da batun definition na biyu kan manhaji, wayanda suka bi fahimta, so misali wayanda suka gabace mu da su ma suke da irin fahimta, suke da fahimta kan irin na sahabbai, su mun dibiya su kan manhaji kenan, kamar yadda kai bayani Ibn Taymiyyah.
Kamar yadda na yi bayani, na ce duk malamin da yake bin, yake bauta wa Allah da Alkur'ani da sunna bisa fahimtar ta magabata na ƙwarai, za ka ce mai salafi, ba wani abu.
So idan mutum ya ce kamar yana neman fahimtar magabata, ba yana nufi da fahimtar kamar su Ibn Taymiyyah ne ba?
Yana nufin fahimtar malamai na wanda suke kan shari'a, da sawa'un kafin Ibn Taymiyya da bayan Ibn Taymiyya da waɗanda ma suka zo har yau.
Yanzu an gama su kenan da yan manhajin da yan karni uku.
Su waye yan manhaji? To ai
su misali na nufi wanda suka zo bayan da Bayan 300 nake.
Yau wanda suka zo gaba ɗaya. To ai abin da nake so ka fahimta, su wanda suka zo daga baya, ai su ma suna kan tafarkin na gaban ne.
Na gane.
Da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, sai ce wallazina taba'uhum bi ihsan. Da haka duk waɗannan na bayan, yanzu kamar ni dan da nake zaune da sauran malamanmu da suke raye da waye, a in su zo magana addini za su ce wannan abu kaza addini ga yadda yake, dalili Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sai kuma su kawo maganganun malamai. To malaman nan za su iya ɗauko maganganun sahabbai ko tabi'ai ko su Imamu Malik ko wanda suka biyo bayan su har zuwa abin da ya kawo zuwa yanzu. Da haka ba wani abu ne da yake daban-daban, abu ɗaya ne.
So cikin wannan fahimtar nan, kowa da ke da irin wannan fahimta ya zama basalafi kenan, kowa da ke da irin.
Shi kalmar ka ce wani ba salafi ne ko wani salafi ne, akwai abubuwan da ake duba, ba wai dan ya ɗau Yawa, ba dan ya ɗau fahimta ɗaya ba.
To menene criteria kenan?
Ka bi magabata a wajen ababin aƙida, a babin ibada, a babin abin da ya shafi suluk, halaye da ɗabi'u, in an haɗe wannan. Amma yanzu misali don kurin fahimta ta ɗaya ko wani ra'ayi na ɗaya ko wani abu na guda ɗaya biyu ya dace da na sahabbai da wannan, sai yanzu in ce ni salafi ne, alhali aƙida kila na sha bamban da su ko na sha bamban da su a ibada. Wannan ba za a ce mutum salafi ba kai tsaye. Muna magana hakikanin ma'anar salafi. Hakikanin ma'anar salafi wanda yake bauta Allah kan Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na kware a duka babin addini.
Sawa'un babi ne na al'ibadatul ilmiya ko amaliya, a babin aqida da babin ayyuka. Amma mutum ya karkace a wani guri, to ba lalle ya zama an ce mai salafi ba.
In dai mutane aka kawo magana, sai misali an samu wani ya istidlali da wani sahabi, wani kuma ya istidlali da wani sahabi, su duka suna ce salaf salaf ne. Ka ban fahimci ko wani ya ce misali Ibn Abbas ya ce kaza, wani ya ce kuma Abu Huraira ya ce kaza, sai wanga shi ma abin da suke yin kowa da nashi.
Abin da za mu tambaya a nan, bayani na na farko da ne, shin magana Abdullahi dan Abbas ta Abu Huraira ta saba, ba za ta haɗu ba?
Ta saba da juna.
Ba za ta haɗu ba misali. Idan ya zamana Abu Huraira ya ce kaza, Abdullahi dan Abbas ya ce kaza, to dole a nan zaka samu akwai inda dalilai suka fi karfafawa. To shine sai ka bar Inda dalilai na ko Alqur'ani ko hadisi da sauran bayanai suka karfa, sai ka ɗauka wancan kuma dan ka aje tashi ba matsala akai.
inda dalilai malumma.
Amma in bata saba ba, kurin kalma ce ta saba, ya fassara wannan kalma cewa Islam ake nufi, wancan ya zo ce annabi ake nufi a gurin, kaga abu ne da zai iya jam'i. Duk wanda ya bi annabi ya bi Islam, wanda ya bi Islam ya bi manzo Allah. Kaga a nan ba wani saɓani, saɓani ne na kalma kurin.
Okay, tibkan kan bayani na kai na manhaji wanda ke nuna cewa Sheikh Ibn Taymiyyah, ko da yake ya zo bayan shekaru 300, za mu sa shi cikin manhajin salaf.
Kamar yana tafiya kan manhajin salaf.
Of course. Kaman Bin Baz, za mu dibiya shi.
Yana tafiya kan manhajin salaf.
Okay. Cikin bakake mutane akwai wanda za ku kusa cikin salaf?
To duk mu me muke ƙoƙarin mu yi? Duk me muke ƙoƙarin mu yi? Duk wani ahlus sunna da yake kan tafarki na sunna a aqida, a ayyukan shi, a na ibada, ai yana kan tafarki na salaf ne, yana kan tafarki na salaf ne, sai in ya karkace ya bari. Ai shine abin da nake gaya maka. In dai mutum zai bi Alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, salafi ne.
Sai na ce fahimtar magabata. Cikin fahimtan ku da kuke da manyan manya, saboda shi farko na ke tambayan za mu samu sunan nake sowa, kamar shi kai min bayani sahabai, kuma na tabbatar min kamar su Bin Baz ma sun bi kan hanyar salaf, kuma ko da yake ba zamanin su bai jima ƙwarai ba.
Amma gwargwadon abin da suka rubuta, suka karanta, suka koyar da za ga tsari ne na salaf, ka Alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata.
Haka. So shine ke tambayan, daga cikin definitions, criteria da kuka aje, baki mutum bai taba shiga cikin salaf ba?
Kamar ya bakin mutum ba zai, shine nake ga maka ni yanzu misali, ni yanzu me zai fitar da ni daga salaf?
Kana to yanzu kai ka shiga cikin wannan criteria.
Saboda ƙoƙari nake in bauta wa Allah bisa Alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Da haka idan ka ce ni mai ƙoƙarin bin salaf ne ko salafi ne, me ya fitar da ni? Amma in kana maganar salaf a maganar qurun, kamar yadda na faɗa na farko, kaga ba zan shiga ba. Shine abin da nake faɗa.
Na gode, na gane karatun nan. Na gode shi sai doktor na min bayani kan yanda ake fahimtan addini akan fahimtar magabata, saboda na samu matsaloli da dama nan ga kaga wani ya kawo wani bayani, sai ce maka maganan ga maganan fahimtar salaf ne, wani kuma na gani kaman a'a, ko da yake fahimtar salaf ne ba wani bayani, shi ma ya kawo nashi bayani. Jama'a, kada ku shafa kuna so kaga kaman in ka duba wurin akidun nan, mafi yawan mutane cikin ahli sunna su suke ganin kansu salaf, su suke kamar na duba littattafai na mutane suke kiran kansu, mafi yawan mutanen ahli sunna jama'a suke kiran kansu salaf. Ban sani ba ko ka maka lura da wannan ba.
Ban gane tambayar ba.
Ana nufi salaf, mafi yawan wayanda muka san suna ce ma kansu salaf, ina batun mutanen ahlus sunna, su nake gani suna kiran kansu salaf.
Dama a bayan da ne maka da ahlus sunna wal jama'a da as-salafu salih ko as-salafiyuna misali, da ahlul asar ko ahlul hadith, da alfirqatun najiya, da at-ta'ifatul mansura, duk suna ne na jama'a ɗaya. Duk wanda yake mas'ala ce ta aqida da manhaji.
Musa kamar firkatun najiyar nan kuma yana cikin sunan sunna
Duk yana cikin sunansa alfirqatun najiya, saboda wancan hadisi da ya magana su, wannan sauran firaq din da za su karkasu yan wuta ne, sai wanda suke sun tsaya akan abin da manzo Allah yake kai da sahabbai, su ne annajiya wanda suka tsira.
Eh, isa kamar salaf su suka tsira.
Su suka tsira.
Wani magana kake faɗi ne? Wato salaf su suka tsira cikin 73?
Su suka tsira.
Sauran ba za su shiga aljanna ba?
A to ba haka ba ne. Shi yasa na ce ma ɗazu da na ambaci hadisin na ce akwai bayani. Hadisin ba yana nufin sauran ba za su shiga aljanna ba ne. Yanzu bari baka hadisi, bari baka misali.
Ba ni misali.
Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qattatun namamun, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Yana nufin har abada?
Duk in ka bi bayanan malamai na magabata, ba yana nufin har abada ba ne. Saboda hadisin da manzo Allah ya ce ba yadda za yi ba wanda yake da kai daidai da ƙwayar zarra na imani da la ilaha illallah da zai dawwama a wuta.
Za sun shiga su fita.
Za su shiga su fita.
Bari wasa mala. Kana nufi in kai ba salaf ba ne ka shiga wuta ka fita?
Shi matsalar ka ce wane zai shiga wuta ko ba zai shiga ba, wannan na Allah ne ai.
A'a, ka ce firqatun najiya.
Firqatun najiya Akwai wanda zai je wa Allah.
Ka ce salaf.
Ka gane ko? Musulmi ne. Ka gane maganar da muke, ba muna maganar su kafirai ba ne ba fa, sauran firak din.
Kullu fin nar, maulana.
Kullu hafin nari ba yana nufin su kafirai ba ne, ɗaya kenan.
Ah, ba fin nar.
Yawwa, a'a, ai ina kai ka yanzu da ba hadisi na ka da manzo Allah ce la yadkhulul jannata qattatun ba, sai nuna qattatun kafiri ne?
A ban ce kafiri nace.
A'a, misali nake baka, ai zan zo kan wannan. Na farko ba ana nufin kafirai ba ne, mu gane wannan. Da haka yayin da ake
Wannan in ka ce ba wannan kafiri ko ba kafiri immaterial, ka ce ya shiga wuta ko kana
A'a, ai idan yanzu ka ce ba zai shiga aljanna ba, a aqidar ahlus sunna wal jama'a, wanda kwata kwata ba zai shiga aljanna ba wanda ya mutu yana kafiri. Da Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Amma duk wanda ba kafiri ba ne shi, ko yana biɗa, biɗa ba ta kai shi zuwa kafirci ba, ka gane ko? Ko yana aikata sabo, ko baya kan manhajin salaf, amma musulmi ne bai kafirta ba, ba ana nufin cewa dole sai ya shiga wuta, sai ya shiga wuta ba, ba kuma ana nufin kafiri ba ne. Da haka kullu hafin nar da manzo Allah ya faɗa ba ana nufin wai duk wanda ya zo dole sai ya shiga wuta ba, a'a. Akwai rahmar Allah, mutum zai zo da laifi din, amma kuma Allah ya kallo su abubuwa ya masa rahma. Akwai abubuwa 10 da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa wanda dalilin su Allah yana iya gafartawa bawa. Wasu abin daga wajen Allah ne, wasu daga wajen bawan ne, wasu daga wajen musulmi ne yan uwan shi. Daga cikin addu'a, mutum zai iya mutuwa da laifin da zai shiga wuta.
Don san ɗaya ɗaya baya da 10.
Eh, ba lalle in ka 10 a wannan.
Subhana, ba ina nufi hakan ba, ina nufi ka kawo ina nufi in dai kai ba salaf ba ne, ka shiga wuta, amma sai da addu'a za ka fita.
Ba haka nake nufi ba.
Sau shi nake ina so.
Ai wato ka abin da nake ai abin da nake faɗa zahiri ne. Ina nuna maka cewa in mutum ba ahlus sunna ba ne, ba salaf ba ne, ba wajibi ba ne ya shiga wuta. Ai na dan sai maimaita wannan saboda kuma in ya shiga ba lalle ya dawwama ba. Da haka aka ce kullu hafin nar ba ana nufin wai kai tsaye duk wani wanda ya mutu ba yana kan aqida ahlus sunna ba kai tsaye dan wuta ne, a'a, ba wanda ya faɗa haka.
Kana ce min kullu hafin nar, sai ka ce ba ma'anan shi kenan ba.
Eh, misali ana baka na ce da manzo Allah ya ce wanda yake annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Haka hadisin yake, yana cikin Sahih Muslim, la yadkhulul jannata qattat. Amma wannan ya nuna duk wanda ya mutu yana annamimanci dan wuta ne? Bai nuna dan wuta ba ne, zai iya zuwa yana annamimanci. Shine na ce maka akwai abubuwa 10 da Ibnu Taymiyyah yake zanowa wanda dalilin su bawa zai iya samun gafara ko da ya cancanta ya shiga wuta. Ya je yana annamimanci, amma da ya mutu sai musulmi suka yi ta mai addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya gabar, sai Allah ya karɓi wannan addu'ar da suka yi. A dalilin wannan addu'a sai Allah ya yafe mai.
Na gane.
Kaga ai ba a saba. Su yasa abin da malamai suke cewa nassi na wa'idi, nassi bayani da Allah ya na azaba da zai wanda yayi kaza yayi kaza yayi kaza musulmi, to Allah yana iya yin rangwame akai. Amma alkawari na ni'ima, duk wanda yayi kaza Allah zai sa shi aljanna, wanda yayi kaza yana da lada kaza, Allah baya fasa wannan in dai kai zai baka. Amma na wa'idi a ce wanda yayi kaza zai shiga wuta, to wannan Allah da rahmarsa da jin kanshi shi yasa ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da haka cewa suna wuta din ba yana nufin wai tabbas sai sun shiga wuta ba, ko ka iya yanke ka ayyana wane ka ce yana wuta. Wannan mutum ma ya fita daga manhajin ahlus sunna. Ka ayyana mutum ka ce wane dan wuta ne, mutum ya fita daga manhajin ahlus sunna.
The same thing, inda ka ayyana dan aljanna, ka san dan wuta, ka ayyana.
A'a, Ai dan aljanna ma baka ayyana shi.
Ka ce firqatun najiya su ne salaf.
Aqidar ahlus sunna baka ayyana dan aljanna sai wanda nasi ya ayyana.
Ka ce firqatun najiya.
To firqatun, an ce firqatun najiya ana magana jama'an ne gaba ɗaya.
Na gane. Shi kace su ne salaf.
Yanzu da muke yawa da muke magana Yawa yanzu da nake
Shi kace su ne salaf. Firqatun najiya su ne salaf. Wanda ba salaf ba, ba shi cikin firqatun najiya.
Eh, amma ba lallai ba ne ya shiga wuta.
Na gane.
Shine abin da nake taimaka magana.
Na gane wani sai na ce kamar yanzu kuna firqatun najiya nan zato ne ku dai kuna ganin lalle salaf kan wannan manhaji su ne firqatun najiya.
Kamar ya zato? A'a, Idan muna maganar hadisi, manzo Allah ya ce kaza ko Allah ya ce kaza, ai wajibi ne kai imani, kai yaƙini.
In kai shakka ma ba imanin
A'a, firkatun najiya ba manzo Allah ya ce salaf, sai wanda suke salaf su ne.
A'a, amma manzo Allah ne ya kira su da cewa kullu hafin nari illa wahida. To ai wahida ita ce ka cire, kakka kira ta firqatun najiya. Ya za kira ta da abin da za kira ta, ita ne muke magana.
Musulmi.
To ba kira ta a musulmin dai, su ne dai abin da ake nufi. To ma'ana dai ka gane abin da nake nufi?
So
Ma'ana ba wai sunan ba ne Mahallin shahid.
Aiki.
Manzo Allah ya ba mu labari za a rarrabu, in an rarrabu waɗanda za su tsira su ne wannan guda ɗayan. Shine maganar da muke yi.
Ba wasa ba ne. Na gode sosai, Allah ya saka maka da Allah. Sheikh, game da irin maganganu kamar haka, akwai hadisi da nike gani malumma na karantawa da suke cewa kamar kowane shekaru kamar 40 Allah yana kawo wani mujaddadi da zai kawo fahimta daban. Ban sani ba ko
Ba nassin hadisin ba yana magana zai ka fahimta daban ba. Wanda ina iya tuna Imam al-Hakim ya fitar da shi cikin wanda suka rawaito da hadisin, yana magana kowane karni.
Kowane karni.
Eh, ba magana 40 ba, karni.
Dari na ce, dari.
Akalla yawa kama 40 ka ce.
Ah, sorry, na nufi dari.
Yawa. To a nan tajdidin addini ake nufi, ba ana nufin zuwa da wata fahimta sabuwa ba. Addini tun bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da samanin sahabbai yana tafiya, ana samun bakin abubuwa na shigowa da sunan addini. Ka gane ko? To Allah duk bayan Allah ba zai bar addinin har ya lalace ya tafi ya zan babu shi ba. Duk bayan wasu shekaru Allah zai kawo mutumin da zai zo ya jaddada addinin. Duk da malamai sun yi bayani, shi wannan tajdidin din ba wai lallai sai a ɓangare ɗaya ba. Wani zai jaddada addini ta hanyar rubuce-rubuce, wani zai jaddada addini ta hanyar ɗaukan addini ya ta kiran mutane ya shigar da shi wasu wurare. Wani mujaddidi ne amma ta ɓangaren abin da ya shafi rayar da abin da ya shafi wani ɓangare na ilimi, ko ilimin fikihu ko ilimin tauhidi ko wani abu. Wannan kuma alkawari ne da Allah ya, tunda addinin shine ƙarshen addinai, ba wani addini bayan shi da zai zo. To dan kada addini ya mutu sai Allah ya dinga fitar da wanda za su wannan. Kuma ga suna a tarihi, misalan suna da yawa na mujaddadai, ga sunan da yawa suna nan.
Kuma menene da bambanci tsakanin hanyar salaf da kuma izala da kuma ahli sunna wa jama'a?
To shi dangane da wasu jama'a kamar yanzu izala da ka ambata da ma wadda ba izala ba, kowace jama'a ana mata hukunci ne da ayyukanta da abin da take kai da abin da take faɗa da ayyukanta.
Ba sunan ba.
Ba sunan ba. A nan yanzu da muke magana, duk wanda ba ma magana suna, duk wanda ya zama fahimtarsa ta addini fahimta ce da yake gina ta akan Alkur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata, shi muke nufi. Ba ruwanmu da suna. Shi wannan suna idan ma ka ɗauke shi ka sanya shi shine abin da zaka gina soyayya da ƙiyayya akai, ka yi laifi. Dan Allah bai saukar da shi ba. Idan yanzu aka waye gari na ce ni ba zan amsa sunan ba, ban saba Allah ba. Idan kuma na amsa sunan amma ban ɗauke shi shine zan gina soyayya da ƙiyayya akai, ban saba Allah ba. Da haka ba magana suna bane, maganan mai mutum yake kai ne akai.
Ko wane ne.
Ko wane ne.
Ko ina yake.
ne Yake, ko a ina yake, inda yana kan fahimta Alkur'ani da hadisi, kan fahimtar magabata, salafi ne. Sai in ya fita a cikin usul nasu, kamar yadda muka buga misali ya ce kurin ra'ayi ɗaya biyu ya ɗauka na magabata a babin aƙida ba tare da su, a babin ibada ba tare, to sai a ce wannan ba salafi ba.
Amma ba suna ya mata ba, ko shi izala ne, ko shi ahli sunna wa jama'a ne, ko salafiyya ne, ko tijaniya ne, ko shi'a ne, ko suna bai mata ba, aikin da kake yi.
Aikin da mutum yake yi.
Shi ya mata.
Dan wani za ga yana intima'i ga suna amma bai san ma'anar sunan ba. Wannan misalai na nan da yawa. Za ga wani yana amsa suna, sunayen da ka ambata, ko yana amsa sunan izala, ko yana amsa sunan tijjaniya, ko yana amsa sunan shi'a, amma bai san meye shi'a ba, ko bai san meye izala ba, ko bai san shi. Da haka a nan hukunci da abin da yake za ka yi mai hukunci. Kila in kai zo kai mai bayani ma da yana amsa sunan da yake amsawa. Ka fahimci abin da nake nufi?
Kamin je break kuma, game da suna, kana gani kamar musulmi bai kamata ya isu da sunan musulmi ba? Yana da kyau musulmi ya sa mu sunan shi
A'a, abin da ya sa ai asali abin ya samu tun daga magabatan da muke faɗa. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, waɗannan kalmomi da Qur'ani ya amfani da su, da su ake amfani: mumini, musulmi, kafiri, munafiki, ba yahudi, nasara. To da tafiya ta yi tafiya, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abubuwa suka fara zuwa, musamman in ka taho daga zaman bayan kashe Sayyidina Umar, Zamanin Sayyidina Usman, zamanin Sayyidina Ali da abin da ya biyo baya, an fara samun wasu abubuwa da sun sha bamban da abin da manzo Allah ke kai. To dole a lokacin sai aka fara amfani da irin waɗannan sunaye dan a tantance. Kamar yadda Muhammad bin Sirin yake cewa lam yakunu yas'aluna anil isnad, falamma waqa'at al fitna qalu sammu lana rijalakum, fayunzaru ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum, wa yunzaru ila ahli al bid'a fayuraddu hadithuhum. Yace da farko ba sahabbai ba sa tambaye isnadi. In ka zo ka ce manzo Allah ya ce, in sahabi ya gaya sahabi manzo Allah ya ce, sai karɓa suke, ba sa cewa ya gaya maka. Lokacin da fitina ta faru, malamai sun ji saɓani wace fitina ake nufi, kashe Sayyidina Usman ne ko kashe Sayyidina Umar. Da fitina ta shigo cikin addini, sai ya zama in ka zo ka faɗa hadisi sai a ce wa ya gaya maka, sai a kalla wanda ya gaya maka Ahlus sunna ne. Kaga daga nan aka fara tantancewa. Da haka a yau yanzu idan na zo na ce ni musulmi ne, kalma ce mai faɗin gaske, lema ce da yawa za su shiga. To ba laifi kuma dan an tantance, ba mu'tazili ba musulmi ne, qadari musulmi ne, murji'i musulmi ne, bal ma yanzu wanda suke misali alqur'ani musulmi ne, suna da awar musulunci, shi'a musulmai ne, kaza, duk lema ce da za ta haɗa mu. Amma kuma an shiga cikin gidan akwai abubuwa manya-manya da suka raba. To ba laifi dan an samu tamayyuz, an samu bambancewa. Ni musulmi ne Ahlus sunna, ni musulmi ne mai bin koyarwar Alqur'ani da sunna, ba wani abu a ciki.
Baka ganin kan manzo Allah bai san wannan ba?
Gashi na ba
Musulunci, musulmi, ka min bayani, musulmi, mumini, mumini.
Amma yanzu ai bayanin duk da muke gina Karatunmu duk da muke gina yau kan fahimtar magabata.
Ka min bayani. Na gane.
Ba na kama magabata suka fara amfani da wannan ba?
Na gane, na gane. Na'am.
Magabata suka fara amfani da wannan.
Na'am.
Hadisin farko cikin Sahihi Muslim, hadisin farko za ga wasu cikin tabi'ai ne suka tafi aikin Makka. Suka je, suna zuwa suka tadda Abdullahi dan Umar. Sai suka ce masa, ya Aba Abdurrahman, wasu mutane sun bayyana a Basra, in ban manta ba Basra, suna kore kaddara. Musulmi ne amma suna kore kaddara. Sai ya ce in kun gansu ku gaya musu da ɗayansu yana da dutsen Uhud na zinare ya ciyar, Allah ba zai karɓa ba, kuma manzo Allah ya barranta da gare su. Sai ya kawo hadisi dogo wanda a ciki manzo Allah ya faɗi imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kaga a nan ai Abdullahi dan Umar ya nuna waɗannan qadariyuna masu wannan aqida ta kaddara ba daidai suke da wanda bai da wannan aqida ba, ba daidai suke da aqida ta sahabban manzo Allah ba. So da haka bambancewa wani abu ne da shi ma tafarki ne na magabata. Abinda ba a so mu wayi gari waɗannan sunayen mu mai da su su ne za mu gina wala'i da bara'i akai. In ce duk wanda baya Izala kafiri ne, wannan kuskure ne. In ce duk wanda baya Izala dan wuta ne, wannan kuskure ne. In ce duk wani dan Shi'a, kowa in dinga ayyana, wani ai dan Shi'a ne dan wuta ne, wani dan Shi'a ne dan wuta ne, wani dan Tijaniya dan wuta ne, wannan ya saba aqidar salaf, ya saba aqidar salaf. Zaka iya ganin dan Tijaniya kuma dan aljanna, don saboda akwai wasu dalilai yin hukunci kan ɗaiɗaiku. Ai kamar yanzu maganar salaf da muke ta yi, akwai inda ke ta tambaya, amma kila rashin fahimtar wannan ne. In an ce salaf, to ba kuma ana nufin kowanne ɗaya daga cikin su yafi kuma ko wanda yake wannan ba. Za ka iya samun mutum ya rayu a ƙarni na biyu, na uku, wani yana rayuwa a yau ya fi shi falala a gurin Allah, amma duk da wancan ɗin ya rayu can gaba ya wuce. To haka da haka ayyana mutane da ayyana su akwai hukunci am, wannan malamai ba sa hanawa, Alkur'ani ma yana yi. Misali zan iya cewa don mai aƙida kaza kafiri ne, amma ba ina nufin ɗaiɗai ko in ayyana ba. Ka gane abin da nake nufi? In ce duk wanda yake aikata kaza dan wuta ne. Amma da zaka zo min da wani mutum da yake aikin ka ce, malam wane, ga wannan fa yana abin nan da ka faɗa, kana nufin wannan dan wuta ne? Sai in ce a wannan Allah ne ya sani, amma duk wanda ya aiki iri kaza aiki ne na yan wuta. To dole sai mun bambance tsakanin waɗannan. To gina soyayya da ƙiyayya akan suna, wannan shine abin da ba a so.
To baka gani abin da ke wakiya kenan?
Abin da yake waƙi'i daban, abin da kuma yake daidai da gaskiya daban. Da haka dan abu yana waƙi'i baya sa ya zama gaskiya, dan abu kuma baya waƙi baya hana ya zama gaskiya.
Tun da wakiya yana gina muna soyayya da kiyayya kamar yadda kai bayani, kana ganin bai kamata a isu da musulmi?
To ai shine na gaya maka, in ka tsaya kan kalmar musulmin, gida ne kowa zai shiga ciki.
Haka manzo Allah ya kira musu.
A'a, na gaya ma ai magabata. Manzo Allah ya sahabban manzo Allah da suka fi kowa kusanci da shi, su suka nuna cewa akwai waɗanda musulman ne amma kuma ba sa tare da abin da manzo Allah
Na yadda, ba wannan nake nufi, ina batun suna ne, suna kaman ka ce
Shine na ce maka shi sunan idan baka amsa shi ba, ai ba wanda zai ce kai laifi.
Haka sai nake ce kaman akwai malumma, manya-manyan malumma Su ne shugabannin kungiyoyi, su ne shugabannin sunan dake, kuma malumma ne, sun san addini.
Akwai kuma manya-manyan malaman da su kuma ba sa wannan.
Na yadda da wannan.
To, Ai shine abin da nake gaya maka.
Ba wannan nake ba. Wayanda suke da manya-manyan maluma, sun yi karatu, kowa ya san malumma ne, amma suna ansa da sunan manya-manyan kungiyoyi.
Shi ce ba laifi ba ne, amsa sunan ba laifi ba ne. Inda laifin yake, ka gina wala'i da bara'i a kai.
Sai na ce maka waƙiya yanzu baka gani abin da ke tafiya ba.
Waƙi'i daban.
Na gani.
Waƙi'i daban, abin da yake daidai daban. Kaga fahimci abin da yake nufi? Yanzu ɗauki musulunci, yadda musulunci yake a cikin Alkur'ani da sunna da bayanan magabata, ai yawanci ba haka musulmi suke ba. Amma nan zai canza abin da yake tabbatacce? Ba zai canza ba. So dan a waƙi'i wani ya kafe tunga ya ce shi iya jama'a sani yan aljanna, bai sa magana shi zama daidai.
Haka. Sai na ce to lokacin nan bai kamata so mai nasiya kan kiran su.
Kullum ana yi, kamar yanzu yadda muke yi kullum a karatuka muna faɗa, kamar yanzu yadda muke faɗa cewa mutane su damu da aiki da haƙiƙanin madmunin musulunci fiye da suna. Da haka shi sunan kullum zaka ana amfani da shi ne don tamyizi. In ya wuce wannan ya koma ana gina soyayya da ƙiyayya, ana kisa, ana rayawa, ana ƙyalewa don wannan, an fita wani abu ba addini ba. Wannan kuma ana faɗa ko ina gurin karatuka. Sai dai ka san wani sa'in wani abin ana faɗa ba lalle kowa ya ji ba, ba kuma lalle ya kai kunnen kowa. Yanzu akwai abubuwa da yawa da yawa da zaka ji wani ma yana da awar ilimi zai zo ya zauna ya ce su wane suna cewa kaza da kaza, amma ƙarya ne. Ba yanzu muna ta magana Ibn Taymiyya ba? Abubuwa nawa ne ake dangana mai ba haka ba ne, ba haka ba ne kwata kwata. Kuma shine abin da ya fi yawa a gurin mutane ake danga. Amma in ka koma rayuwarsa, ka karanta rayuwarsa, ka karanta littafan shi, ka karanta al'amuransa, sai ka ga cewa abin da ake faɗa daban, yadda rayuwar shi take daban. Yanzu ana magana, yanzu wani sai ya zo ya ce maka ai duk kafirta musulmi Ibn Taymiyya ne ya zo da shi, takfiri. Ai kana jin irin wannan, sai a ce ai takfiri ta ba. Amma Ibn Taymiyya in ka koma tarjama shi da rayuwar shi, yana cewa ni na fi kowa kin a kafirta musulmi.
Har Taymiyya ya faɗi wani magana?
Yana na a cikin sirar shi da tarihin shi.
Allahu akbar.
Yace na fi kowa kin a kafirta musulmi. Har akwai inda yake tattaunawa da munazara da waɗanda suke suna da wasu aƙidu, yace wannan abin da kuke faɗa kafirci ne, amma ba zan kafirta ku ba, amma ni in na faɗa na zama kafiri. Yace dan ni na sani ko ba ku sani ba. Yana na altafin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya yana da wani sufi da suke bugawa a zamanin shi, yana yawan sukan Ibn Taymiyya, sai ya mutu. Da ya mutu, almajirin Ibn Taymiyya zo a guje, ya ce wannan sufin da kaza da kaza ya mutu. Ya ce na yi zato zan ga Ibn Taymiyya yana dariya yana, sai na ga ya ce, sai na ga ya ɓata fuska. Sai ce tashi mu tafi gidan shi. Ya ce muka je gidan shi, ya yi musu ta'aziyya. Ya ce kuma daga yau duk abin da kuke nema ni na zama ni ne madadin shi, ku nema ni zan bashi. Yana na a tarjamar shi, amma ba a faɗa.
Me yasa ban gani magana ga ni farkon lokaci da nake ji wanga.
Abin da ya sa saboda akasari masu zuwa su soke shi, zage shi, littafan da suke karanta ba nashi ba ne, ba rayuwar shi suke karanta ba.
Ban ji.
Misalai suna nan da dama. Akwai yanzu mutumin da yake kullum ya buɗe baki zagin Muhammad bin Abdul Wahab yake, kullum zagin ma. Wata rana sai wani malami ya ɗauko littafin Muhammad bin Abdul Wahab, sai ya yage bangon shi, sai ya baya ce je karanta wannan littafi. Ya karanta, da ya dace wannan wani malami ne yake bayanin addini da ya ce to shine wanda kake zagi. To irin wannan misalai ne na baka na da yawa abin da yake waƙi ba lalle ya zama shine gaskiya ba, kuma wannan bai hana gaskiyar ta tabbata ko a faɗe ta. Misali ne.
Za ka ga wayanda suka yi tallan shi ne ba su yi tallan shi da kyau.
Ba haka ba ne.
Me yasa? Amma kana duban da wadarsa, ya kamata ka duba duka mana. Ba ka gani kamar wani bi ya kamata in dai mu musulmi mun zauna wani wuri da mutum kowane lokaci zai batun musulmi, sai na batun musulmi da sunan da bai da kyau, ba ga mu ne ba mu yi tallan musulunci da kyau. Akwai wayanda mutanen banza ne, excuse me to say, amma wannan nan mun kai tallan shi mai kyau, ya yabe wani, kamar ya ga musulmi da hali mai kyau sai ce musulmai mutanen kirki ne. Ya ga wani musulmi da ba da hali mai kyau sai
A'a, ai ba zai yi ka kore ka ce akwai waɗanda suke faɗa abubuwan da ba haka ba. Ai ni ma na buga misali ce da yawa ma ana faɗa. Amma wani sa abin da yake ginuwa a kai mutum ne, yawanci abin da yake ginuwa ba a komawa tushe. Ba a komawa tushe. Duk abin da zaka gina, in zaka koma tushe, in kana zaka yi magana kan wata firka ko kan wani malami ko kan wata jama'a, ɗauki littafan su ka karanta, kuma karanta littafan su na fili da na ɓoye, saboda akwai firkar da zaga littafan su na fili daban, na ɓoye daban. Eh, ana samu. Akwai littafan da ba a fitarwa da kowa, ba kowa ma ya san su ba. To in ka karanta irin wannan, to sai ka yi hukunci da adalci. Amma in dai mutum zai yanzu zan yi magana kan Tijjaniya, kuma zan tafi littafin da yake ba ɗan Tijjaniya ba ne yana faɗa da su, shi kaɗai zan dogara da shi. In tafi na Shi'a wanda yake faɗa da su, kaɗai zan dogara da shi. To wata rana zan afka cikin abin da ba haka ba. Amma in na karanta na wanda yake intiƙadin su, kuma na in ya ce wane ya ce a kaza a cikin littafi kaza, sai in je in nemi littafin, shin wane ɗin ya faɗa? An ka cikin Biharul Anwar kaza da kaza, sai in duba Biharul Anwar ɗin an faɗa. Shi kansa mai littafin ta nan zan iya hukunta shi. Idan na ga gaskiya yake faɗa, kaga nan gaba da abin da ya faɗa ma zan iya dan na gwada shi. To amma idan ba haka ba, to sai a ta tafiya a baibai. Sannan jita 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 jita. Yanzu irin wannan labarukan akwai wanda tun muna yara muke ji ce wani dan Izala ya je ya samu baban shi ya kama ta nono, ya ce ga nonon ta da ya sha. Ana ta bada wannan labarin, amma a ina? Ba wanda zai iya gaya maka. To wani san abin da yake faruwa Eh?
Bil'aks kuma gaskiya ne. Bil'aks kuma gaskiya ne.
Na ce kamar
za ka gaji wani ya ce wani ya je wani kauye, wani shehu ya yi kaza, ya yi kaza kaza, an ji bibiye ba gani.
A'a, akwai.
Kamar yadda ka bani din.
akwai wanda ba a gani
Kamar yadda wanga kuma akwai wanda ba a gani. Wanga kuma bil'aks kuma gaskiya ne.
Eh, ana samun wannan. Ai shine nake buga mun misali. Misali suna nan da dama, suna nan da dama. Shi yasa duk wanda ya faɗa abu, manhaji qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan shine manhajin da zai sa sai mutum ya rayu. Shi kansa game da Ibn Taymiyyah yake faɗa, yace duk maganar da zaka yi akan wasu firka ko wasu mutane, ka gina ta akan ilimi da adalci. Shine abin da zai kubutar da mutum.
Na gode sosai. Bari dai zaga minti da idan na dawo in ya so in kammala shirin. Jama'a, ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san idan musulmi ya koma ga Allah, ma'ana ya mutu, komi sai ya tsaya nasa sai abubuwa guda uku? Shi yasa manzo Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yace: iza mata ibn adam in kaɗa an malahu illa min thalathin: sadaqatil jariyatin, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihin yad'u lahu. Yace idan ɗan adam ya mutu, kominsa sai ya tsaya sai dai abubuwa guda uku. Yace sadaqatul jariya, ma'ana sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da aka amfanar da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗansa na gari yake masa addu'a. Ya kai ɗan uwa, ka kasance cikin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Jama'a, ku yi muna afuwa kan wani small challenge da muka samu. Malam, ina bayani wai ka rubuta littattafai da dama sosai.
To, da farko dai ba wasu littattafai bane da za a zo kamar irin nan gurin ana magana su. Abubuwa ne namu irin na almajirai, irin wanda dai haka ba za a rasa ba. Akwai, ina da, ba zan iya cewa ga adadin su ba tunda ban zauna na lissafa ba, amma ba wani yawa ne da su ba ta yadda za a ce wai yawan su ne yasa na manta adadin. A'a, da na dan lissafa ba za su fi irin 10 ko 15 ba ko wani abu makamancin haka.
Haka mana kuma na ji mafi yawan littattafan kan raddi ne, rududu zalla.
Ba gaskiya ba ne.
Wai rududu zalla.
Ba gaskiya ba ne.
Ko kana littafi da ba?
Ba gaskiya Ina da littafi da ba raddi ba. Ko yanzu in ka je wurare da dama a Najeriya, ba Kano kaɗai ba, akwai littafi na da ake karantar da tauhidi a makarantun Islamiyya mai suna Irshadul Umma ila Tariqil Janna. Littafi ne da na rubuta shi don koya wa yara abin da ya shafi tauhidi. Duk da juzi na farko ne, har yanzu ban yi na biyun ba. Za ga yana magana me tauhidi, kashe-kashen tauhidi, kalmar shahada, sharuɗanta, dalilan sharuɗanta, da waɗannan abubuwa dai haka. Kaga wannan ai ba raddi ba ne. Akwai misali, in ka ɗauki Littafin da na rubuta kan walittaka, waliyi, waye waliyi, waliyi wanne. Na yi bayanin walittaka, menene hanyar da mutum zai bi zama waliyi, sifofin waliyi misali. Na yi magana karama da bambancin karama da tsafi da rufa ido. Ba raddi nake kowa ba. Ina da littafi kan abin da ya shafi Juma'a, ladubbanta da hukunce-hukuncenta, na Hausa da Hausa boko, mai suna Juma'a Babbar Rana. Ina bayanin ma'anar kalmar Juma'a, da yaushe aka fara yin Juma'a, da falalar da ke cikin ranar Juma'a, da yadda irin huɗuba da hukuncin yin huɗuba da wani yare ba Larabci ba, da sharaɗan abin da ake so, ladubban Juma'a, da kuma ƙarshe sai na ɗan yi magana irin kurakurai da suke faruwa a Juma'a. Ba raddi ba ne nake wani wani. Ina da littafi na rubuta tarihin babban malamin hadisi na wannan karni, Muhammad Nasiruddin Albani. Na rubuta tarihin shi da Hausa kusan shekara 20 baya. Sunan shi Tarihin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Na ba da tarihin rayuwarsa da yadda ya karatu da littafansa da wasu abubuwa da ya. Kaga wannan duk ba raddi ba ne.
Kana da na rudud kuma?
Ina da wanda na rubuta a raddi din, kamar misali Alkashif amma fi risalati Ihya al-Aqida min al-Abatil, kamar Kashful Muftari ko kuma Tabyyin Kadhibil Muftari al-Alim al-Kabari misali. Wannan kaga waɗannan biyun duk na rubuta su ne raddi ga wannan. To in ka cire waɗannan guda biyun, kusan sauran ba wai ina zauna in rubuta raddi ba ne haka da sauransu. Wannan na baka misalai ne. Akwai littafin Ibn Taymiyya da na bi su na ɗan yi musu ta'aliki da ɗan takhariji haka, kama Alwasiyatul Kubra, kama At-Tuhfatul Iraqiyya. Duk wannan na ɗan yi musu ta'alikat da me kuma da an buga su a kasuwa ana sayarwa. Wasu ma na karantar da su, kuma wasu cikin malami ma sun karantar da su. Da haka wannan dai misali ne. Sai wanda kuma aka rubuta a babin neman ilimi, kamar masters, na yi rubutu akan abin da ya shafi manhajin Allama Muhammad Al-Amin Shanqiti. Yana da tafsiri Adwa'ul Bayan. To na yi bayanin manhajin shi a cikin littafin.
Kamar da kai masters shi?
Eh, shine masters, tafsiri kenan. Da na zo misali PhD, na yi rubutu akan abin da ya shafi al-ahkamu shar'iyya al-muta'alliqa bil muwasalat al-hadisa, hukunce hukuncen shari'a da suke da alaka da ababen hawa na zamani, mota, jirgi, jirgin kasa, jirgin sama, sallah, ya za ka yi sallah a ciki, magana fuskanta alƙibla, in za ka tafi aikin hajji a ina za ka ɗau ihrami, idan mota ta buge mutum yaushe ne za a yi kafara, yaushe za a biya diya, abin da ya shafi akwai zakka a mota ko babu, me hukuncin hawan ta aje hawan jirgi ko mota aje aikin haji, irin dai hukunce hukunce na shari'a da suke da alaka da ababen hawa. To wannan shine a PhD na, yana nan shi ma ba a buga shi ba. Haka kuma sai yan ɗaiɗaiku dai da ba a rasa ba.
Kamin sallame ka malam, ya kake gani musulunci na Najeriya gaba ɗaya?
Ta wace nahiya, kamar ya?
Yadda musuluncin Najeriya.
Musuluncin Najeriya da na duniya ma duk abu ɗaya ne. Alhamdulillah, akwai ɓangare da zai faranta wa dukkan musulmi cewa akwai abin da ake kira wayewa da karatu da ilimi a yanzu duniya. Ina magana duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba. Ta wannan ɓangaren alhamdulillah. Ta ɓangare na biyu kuma akwai matsala ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Saboda zuwan wannan social media ta zamani, an waye gari gaskiya ana abubuwa da yawa da sunan ilimi, alhali kuma jahilci ake faɗawa da ɓanna. Har abin ma yana kaiwa da ɓatanci ga juna da zage-zage da ɓatanci. Yau wannan ya hau ya soki wancan, wancan ya hau ya soki wannan, a cikin kuma abin da ba buƙatar sai an yi haka. Raddi, a yi wa mutum ya abu ba daidai ba, a yi mai raddi, wannan yana da asali a addini, amma yana da sharaɗai, yana da dawabi, yana da ladubbai. Ba kurin ana yin shi yadda aka dama ba. Ka ji wani sa'in kalmomi na zagi, na cin mutunci haka, duk ba wannan ba wannan ba ne. Ba ko ina ake amfani da kalmomi masu zafi ba ma. Su kansu wanda ake wa raddi din ana kasa su gida gida gida. Akwai yadda za ka yi wa wancan raddi, ba haka za ka yi wancan ba. Duk ana kallon waɗannan abubuwa. To amma yanzu ta wannan nahiyar akwai damuwa ta yadda aka cika social media da irin wannan muta'alimun din. Za ga mutum ba ilimin, baki ma baya ja daidai.
Suna nan misali, kuma ya zo ya tara littattafai, ya zauna ko a cikin labarare da sunan ilimi zai bayar, kuma yana ta ɗora mutane akan wannan. Kaga wannan akwai damuwa ta wannan nahiya din. Babu shakka wannan akwai damuwa. Kuma na lura abin ba wai iya ƙasan mu ko ƙasashen mu kaɗai ba, har ƙasashen Laraba duk irin wannan abin ya fantsama, ya samu. To kaga ta wannan nahiya akwai damuwa ƙwarai. Amma ta ɓangaren ci gaba kuma, ta kuma ɓangaren misalin wasu abubuwa da sunan addini, shi ma na akwai damuwa. Kaga wasu abubuwan ana yi wanda yana bata addinin a duniya ma, wanda kuma addinin ba haka ya koyar ba. Hakikanin addinin da za a baje shi ba haka ya koyar ba. Shi ma wannan kaga abubuwa ne na damuwa. Amma dai alhamdulillah ala kulli hal.
Alakan musulmai baki da fa, musulmi da musulmi, akidu da akidu daban-daban daban.
Shi saɓani da rarrabuwa baka iya karaba shi a cikin al'umma. Ba ka iya, duk yadda ka kai da so a dunkule a zama ɗaya, Allah bai kaddara haka ba. Sai dai mai kai abin da ake so kai, abin da bai saba abin da Allah da manzon suka yi umarni ba. Ka gane ko? Ba zai yiwu ba ka yi addini na gaskiya, dole sai ka ƙi wata firka. Dole ne, saboda duk firkar da ta saba gaskiya, addini ne ma ka ƙi ta. Sai dai ƙi da soyayya shi ma yana da wabit a cikin addini din. Akwai yanzu yadda zaka ƙi kafiri wanda zallan kafiri ne ba musulmi ba, ba haka zaka yi wanda kuma yake musulmi ne ko da yana da wata aƙida daban ba. Wanda yake sananne a cikin aƙidar, ya karanta, ya ga ɓannar da ke ciki, ya riƙe, ya tafi akai, yana kiran mutane akai, ba haka zaka bi sauran mabiya ba. Wani ma yana lungu a jeji, bai san me yake ba, iya abin da ya taso ga iyayen shi na yi yana yi, shi ma ya tafi akai. Kaga duk waɗannan abubuwa sai an gane su. Don haka a musulmi komawarsu zuwa ga asalin koyarwa Alkur'ani da hadisi, amma su samu karantarwa daga malamai rabbaniyuna wanda suka san addini, shine zai rage wannan fitintunu da muke gani da wannan sabanin. Amma sabanin ba zai yi a ce babu shi ba, amma da za a samu kyakkyawar karantarwa a ta kowane ɓangare, ina magana ta kowane ɓangare, kuma a samu ikhlasi, tajarrudi. Ni zan karantar da addini, amma ba wai zan rufe ido na ban ce duk abin da mu muke yi ko jama'a ta suke yi gaskiya ne. Wancan ma zai karantar da addini, shi ma ba zai rufe ido ba. Ran da aka fito min da kuskure, ai kaga yanzu abin da ake yadawa cewa yan Izala na kafirta musulmi na ka, amma nan muka yi maganar takfiri muka ce ba daidai ba ne. To gobe kai ma in a wani abu ya zo na firkarka wanda ka san ba daidai ba ne, bai hana ka faɗi gaskiya ka ce. To in aka samu malamai rabbaniyuna wanda suke da ikhlasi, to za a samu kusanci da yawa a abubuwa da dama. Za a iya haɗuwa abubuwa da dama, kuma wasu abubuwan ma da a ba su. To amma rashin wannan, kamar yadda na faɗa ɗazu, rashin wasu ba karatu, wasu kuma neman suna da shahara, wasu kuma rashin wannan, to sai ga ana ta gina abubuwan ba daidai ba, sai ga an samu farraƙewar ta yi yawa ba yadda ya kamata ta zama
Na gode. Me ƙarshen magana da za ka ga malumma baki da kamin sallama?
Malumma kuma?
Al'umma.
Al'umma gaba ɗaya. To abin da zan gaya wa al'umma shine, shi wannan addini na musulunci addini ne mai tsari, kuma addini ne na gaskiya. Kuma duk wanda zai bi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, bisa karantarwar a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo bayan su, to babu shakka zai kuɓuta a wannan rayuwa, kuma zai samu rayuwa mai kyau. Da haka ni abin da nake kira ga al'umma, abu na farko, mun zo zamanin da ya kamata mutum ma ya duba ina zai karatu. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata, Muhammad bin Sirin, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa: "Inna hadha ilma dinun, fanzuru amman ta'khudhu dinakum, amman ta'khudhuna dinakum." Wannan addini, wannan ilimi addini ne, mutum ya duba a gurin wa zai koyi addinin shi. Da haka al'umma mu tsaya mu yi tsayi, mu karɓa addinin mu a gurin malamai arrabbaniyuna wanda za su karantar da mu Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Su kuma malamai su yi ƙoƙari su ga sun mai da hankalin su wajen ɗora al'umma akan abin da yake addini na gaskiya. Kamar yadda na faɗa, ba yadda za a ce saɓani wai babu shi a cikin al'umma, kuma dole ne wata ran wani sai ya yi wa wani gyara. Wannan duk sai an samu, amma mu yi shi akan ladabi, mu yi shi akan ilimi, mu yi shi akan fahimta, mu tsarkake zuciyar mu, gaskiya muke nema. In muka tsarkake zuciyar, gaskiya ke nema, Allah ba zai taɓar da kai ba.
Na gode, na gode, Doktor. Na gode sosai, Allah ya saka maka da alheri. Ka bani karatu sosai, shi dai kamar yadda na ce, ban bar ka koma, zan bar ka saura Ghana.
Sai ka shirya.
Sai na shirya gaskiya. Ai ka san doktor yana da nauyi, doktor yana da nauyi sosai.
Gaskiya ne.
Jama'a, kun ji karatu da muka yi da babban malami Doktor Rabiu Rijiyar Lemo, irin fahimta da ya ba mu kan fahimtar addini, musamman akan fahimtar salaf.
A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki da tun kan babban producer na, wayanda suka yi ƙoƙari kuma Golden Voice of Islam suna suka yi ƙoƙari suka hada shirin ga har tun fitowanka Najeriya, wayanda suka yi ƙoƙari ka zo har komawanka duka baki da, Allah ya saka musu da alheri. A madadin kowa da kowa, ni naku Sarki Imran Hashiru Dike nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.